الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وحكمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Oktoba, wata na 10 kenan a miladiya, shekara ta 2024 daga haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Masu kallon mu da suke, muna wani gari mai albarka, garin mutanen Daura, saboda tsakanin Daura da Kano akwai tanasubi kuma akwai tsokanar juna, saboda ana kiran Daura ƙasar, wato asalin Hausa. To wannan gari sunansa Daurawa, daga jami'an mutanen Daura aka samu gari, kuma gari ne wanda yake yanke ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano ta Najeriya. A wannan babban makaranta wadda suke mana shaida cewa mun masoya manzon Allah ne, bale inna ma hubbul amini karamatu. Sai Ibrahim yana cewa ku saurara duniya, haka abin yake. Hakika san manzon Allah ita ce karama babba. Duk wanda ya samu san Annabi to ya samu arziki, saboda imani yana cikin ƙaunar manzon Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da muke ta maimaitawa a kowane lokaci, da Annabi ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi." Ɗayan ko zai imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi. To Allah ya sa Annabi ya fi soyuwa a gare mu fiye da kanmu, fiye da ƴaƴanmu, fiye da iyayenmu, fiye da kowa ma. Ahabbu ilayya min walidi wa walidi. Shi Ibrahim ya ɗauki wannan hadisi sai ya ga Annabi da siga da wannan hadisi, yana iktibasi da wannan hadisi na manzon Allah. Wannan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: "Ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu." Yace da duniya: ala ya jama'a, kowa ya saurara, fashhadu, ku shaida, anni uhibbu Muhammadan, ni ina san Annabi Muhammad, wa abghadu kufranan, kuma ina kin kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda in wata tana ruruwa ba zan so a jefa ni a ciki ba. To wannan taro, duk wanda ya gayyace ka ya yi maka kyakkyawar shaida. Ƙaunar Annabi ta ce imani, sannan bi ga abin da Annabi ya zo da shi nan ma shi ne imani, wato da soyayya da kuma biyayya. Duk abin da ake karanta a gurin maulidi kenan, bayan soyayya sai biyayya. Abin da kaga Annabi ya ce ka yi, to ka yi ƙoƙari tukuru ka kallafa wa kanka yin wannan abu. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bari, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka bar wannan abu. Shine ɗaya hadisin da yake cewa: "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Ɗayan ku ba zai imani ba har sai soyayyar zuciyarsa ta yi biyayya da abin da na zo da shi. Biyayya kenan, taba wato biyayya. To Allah ya ba mu ƙaunar Annabi da biyayyar Annabi. Ba tare da dogon lokaci ba, kamar yadda muka yi bayani, tarihin manzon Allah maulidi yake magana. Maulana Shehu Ibrahim da ya jaddada wannan lamari, irin su Shehu Tijani suka ɗosana, irin su Shehu Malam Inuwa, su Shehu Atiku da sauran shahannai suka ɗosana. Babban abin da wannan ainihin makaranta take nunawa, tarihin Annabi. Kamar yaya?
Tarihin Annabi Allah ne ya san sirrin manzon Allah. Muhammadu lam ya'rif ghayr ilahi yudiku jami'ul kauni an hamil kauni. Ba wanda ya san hakikan manzon Allah sai Allah. Da abin da aka gani na zahiri, iya abin da aka gani. Wasu ƙarami ma da ya gamu da sai na Umaru sai antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu. Wallahi ku ba ku san Annabi Muhammadu ba, wallahi sai inuwa. Shine Shehu ɗin yake fara shi ma a wannan hadisi da yake shi diwani ayoyin Alƙur'ani ne a cikin safarin da hadisan manzon Allah. Yana wa mari amin hayar anami Muhammadin su zillihi, ba a ga manzon Allah ba sai inuwa. To wai su karari ne khairu tabi'ina, wanda manzon Allah yake cewa ina jin numfashin Ar-Rahman a wajen ƙasar Yemen. Da manzon Allah ya ce ina jin numfashin Ar-Rahman a wajen ƙasar Yemen. Ya ba da wasiyar zuwan Uwaisul Qarani. Sai na Abubakar bai same shi ba, sai na Umaru shi ne ya ci karo da ainihin Uwaisul Qarani, har ma yake cewa antum ma artu Muhammadan, hakika ku ba ku san Annabi Muhammad ba sai inuwar manzon Allah. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla kenan. To amma a iya zahiri cewa an haifi manzon Allah a shekarar giwaye a ranar Litinin a watan Rabiul Awwal, sai a karanta ma wannan duka a gurin maulidi ma haddace. A gaya ma sunan mahaifiyarsa ka haddace, sai da Amina kai tsaye. A gaya ma sunan mahaifinsa, sai da Abdallah. Wannan shine natijar karatun maulidi. Yara yan Islamiyya an ce an haife shi a Rabiul Awwal a shekarar giwaye, sunan mahaifiyarsa Sayyida Amina, sunan mahaifinsa Sayyidi Abdullahi dan Abdul Muttalibi. Wannan kaga sai ya kamar abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai sauƙi ba da ba a koyar ba. Wanda zai ce sunan mahaifin manzo Allah Sayyidi Abdullah, sunan mahaifiyarsa Sayyida Amina. Idan kana so ka gane bambancin makarantar maulidi da sauran wato sauran annabawa, to yaro yana gamawa ka ce to a wace shekara aka haifa Annabi Shu'aibu, ko a wace shekara aka haifa Annabi Musa, ko a wace shekara aka haifi Annabi Isa, ko Annabi Haruna, ko Annabi Iliyasu, ko Annabi Nuhu, ko Annabi Shisu, ko Annabi Idrisu, a wace shekara? Dole kaɗi mutum ya yi dan a nuna ma Annabi Muhammadu na daban ne. Sai ce to yaya sunan mahaifin Annabi Nuhu, yaya sunan mahaifin Annabi Iliyasu, yaya sunan mahaifin Annabi Sulaimanu? Da haka sai gaji mutum ya yi damu. To ya sunan mahaifiya? To amma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama laya tana kiran rufi. Shi maulidi ko da mutum bai je makaranta da yawa ba sai ya ji wannan, har ma ya ji sunan Halimatul Sadiya. Daga nan sai a fara gaya masa halin manzan Allah. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallama mai haƙuri ne, haƙurin Annabi ya kai wa halamu khalqin lahi a adalu khalqihi minan nas asqa bal minan nas asjau, kamar yadda shi Ibrahim yake fara a cikin ƙarfiyar nan mai ainun aini ya ce wa halamu khalqin lahi, manzan Allah shine mafi haƙuri a halittar Allah. A'a, to in banda manzan Allah waye zai zo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, aljanna gara basa ga duk wanda ya haka? Ya zo da aljanna a fili, ya ce da al'umma kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ji abin gangara, ya abin yayi gingirin. Ila sai aka ce da Annabi, ya Rasulullah, wa man ya aba? Shine wa man ya aba ya Rasulullah, waye za a ce masa ga aljanna ce ba zai shiga ba? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljannata, wanda ya bi ni ya shiga aljanna. Ati'u Allah wa ati'u rasul. Wani gurin Allah ya ce wa in tu'ihu tahtadu, In kun bi annabi kun shirya, kun shiga aljanna. Shehu Ibrahim ya ce kai wannan aya ba zan banta ba sai na yi magana a kanta. Alaihi salatu lahi summa salamu uti'u ka hazwi bin ni'amir rasula. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ina bin manzon Allah kamar daular takalmi da takalmi. To annabi aljanna ya kawo, shari'a ya kawo, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da duniya in wuta ne, sai annabi ya tsamar da mutane. Amma wai duk da haka a wannan gara basa da ya kawo, sai ga shi ƙwarai shawa sun koma kiyayya. Falauhu wa alauhu utuwan falam yazal bi rifqin wa linin murshidan kullu mubiqi. Falauhu sun ga annabi, wa alauhu sun cutar da annabi, qaluhu wa alauhu utuwan saboda shi shigensu. Amma shi manzon Allah falam yazal, in ji Shehu Ibrahim, annabi bai wuce ba, da rifqin walinin, cikin sauƙin hali, cikin taushin ɗabi'a, murshidan kulla mubiki, yana shirya da duk wanda yake so ya fada cikin wuta, annabi jawo shi yake. Haka dai sunansa yake ga Allah. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ya rasulullah, shine falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki, yana shiryatar da duk wanda ya nufin ya faɗa wanda annabi sai kamo shi cikin sauƙin hali. Larabawa suka kafa karan tsana ga sayyidul wujudi, suka cutar da sahabbai irin su Bilalu, irin su Ammaru, irin su Khabbab bin al-Arad, irin su Arat din, irin su Sumayya, irin su Suhaibur Rumi. Haka aka dinga cutar da su. Wannan a taƙaice muke lissafawa. Har ta kai dai kafirai su ɗauko Ammaru su ɗan Walid, wai su kawo Abu Ɗalib cewa a ba su canje, a ba su annabi, wai su kashe. Wai wane mutum? Abi Ɗalib ya ce a'a, bai yarda ba. Sai dai abu ya kai Ƙuraishawa suka haɗa baki suka shiga wani gida wanda ake kiransa Darin Nadwa, gidan Kusayi ɗan Kirabu kenan. Sai mai hankali ne yake shiga cikin wannan gidan. Aka kirawo taro, aka yanke hukunci cewa da 'ya'yan Abdulmutallib da 'ya'yan Hashimu ba za a sayan musu ba, ba za a sai nasu ba, ba za a auri 'ya'yansu ba, ba za a auren musu ba, har sai in sai sun miƙa manzon Allah an kashe shi. Su kusa Abi Talib da 'ya'yan Abdulmutallib da 'ya'yan Banu Hashim suka ƙi yadda, suka ce ba za su miƙa manzon Allah ba. To nan fa sai da aka sa manzon Allah takunkumin tsaro, aka tsare su a cikin shinge, ba shiga ba fita. Me ya laifin su? Shi dai manzon Allah ya zo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya ce a daina bautar gunki, ya ce a daina cin mushe, ya ce a daina binne 'ya'ya da ransu, ya ce a daina zalunci, a daina kashe-kashen juna. Duk waɗannan manzon Allah ya zo ya ce lallai a daina wannan zalunci, a yi la ilaha illallah, a yi sallah, a yi sallah. Ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da aikin haji. Duk da yake kamar azumi da zakka da aikin haji a Madina aka faranta su, amma a lokacin waɗannan ma ba ba. Amma kalmar la ilaha illallah wannan ita su sa aka tsani manzon Allah. A sai da suka yi shekara 3 ba kaɗan a cikin kurkuku, a takunkumin tsaro, har ganye suke ci. Su Abi Ɗalib duk da su aka yi, wanda bai shiga ba daga cikin dangin manzon Allah Abu Lahab ne kawai bai shiga cikin wannan bai shi ba ruwansa. Har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 3 a cikin wannan ainihin tsaro na shi da Abi Talib. Daga ƙarshe dai irin su Abul Botari, irin su Zam'a suka yanke shawarar cewa ba su kyauta ba a ce 'ya'yan Bani Abdulmuɗallib, 'ya'yan dangi, 'ya'yan Makka, a ce a sa su a cikin kuncin rayuwa. Ya kamata a warware wannan takarda. Cikin dare suka yi wannan tattaunawa.
Ko da gari ya waye ake gaya wa manzo Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abu Talib babban sai yake cewa ai duk wannan alƙawura da suka yi na zalunci, gara ta cinye waɗannan duk alƙawura na zalunci. Ba abin da gara ta bari sai inda suka rubuta bismikallahumma, saboda wannan takarda ta zalunci a Ka'aba suka rataye ta, a Ka'aba suka rataye ta. Kuma da aka zo aka kwance wannan takarda ta zalunci, sai aka ga kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Amma dai abin da ake nuna ma karatun maulidi da sira ta Sayyidina Rasulullah, durusu ake fitarwa, darussan da yake ciki, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine fa Allah ya ba shi dukkanin ƙarfi, amma yau an takura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 3 ba shiga ba fita, tare da ƙarfin manzon Allah a gurin Allah. Za ka ji idan ya koma Madina, abinda ma Allah zai gaya masa: walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Amma yau ga annabi a cikin takunkumin tsaro. To kai waye kai dan ka zo da gaskiya? Wata ne kai ba kama da gaskiya, dan kawanta kake. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine al-haqu allazi ja'a bil haqqi, as-sidqu allazi ja'a bis sidqi. Shine haqqu kuma ya zo da haqqu, shine sidqu kuma ya zo da sidqu. Amma da ga an hana shi sakat. To kai bayan da ka dan samu guda nawa ka ce ba za a kalubalance ka ba? Ai sadakin ɗaukaka adawa. Yanzu nan ma da su yi magana, sadakin ɗaukaka adawa, aka kalubalance ka. To haka tarihin Annabi yake nuna wa Maulana Shehu Ibrahim. Duk sanda ya zo maulidi, akwai hukumomi da yake gabatarwa, kuma a gidan Sadatu duka ana gabatar da wannan. A cikin wani babban jan hankali ne na gaya wa mutane darussan da rayuwar manzon Allah take magana a kai. Yau ka yi sai na Rasulullahi ba shiga ba fita shekara 3, kuma har sai da Khadija a shekarar da suka yi haka, a shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 51 aka warware takardar. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna fita daga nan shi ba Abi Talib ɗin, ba a yi wasu kwanaki ba sai da Khadija ta rasu. Ba a yi wasu kwanaki ba Abi Talib ya rasu. Kafirai suka ga sun sake samun dama na sake ɗaukan mataki akan Muhammadu Rasulullah, suka sake sa karan tsana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ya kamata ya tafi ya je ya nemo taimakon wasu mutane. Su waɗannan mutanen sunansu Bani Saƙif, Saƙif, mutanen Ɗa'ifa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Ɗa'ifa daga Makka, ya je cikin mutanen Ɗa'ifa. An ce kilomita 30 ne daga inda annabin yake zuwa gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa Ɗa'ifa ɗin nan, mutanen Ɗa'ifa suka tattaro wawaye, ‘yan ba ‘yan sara suka, aka ba su dutsuna. Annabi yana tare da bawan nan nasa wanda Sayyida Khadija ta bashi, shine Zaidu bin Haritha, wanda Alƙur'ani yi wa kara, yi wa alfarma, aka sanya sunan Zaidu a cikin Alƙur'ani. Babu wani sahabi mai suna a cikin Alƙur'ani sai Zaidu. To da shi manzon Allah ya tafi. Aka turo yara marasa mutunci suka ɗebi dutsuna suka dinga jifan manzon Allah. Annabi zuwa ya sa su a aljanna da izinin Allah. Kamar mutum ne fa yanzu a ce ya san wasu mutane talakawa fitik.
Wanda ba su da cin yau, ba su da na gobe, ba su da abin sha na yau ko na gobe, a ce wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya ko a Afirka, ka sa misali kamar Dangote, ya waiwa wani mutum ya ce ga kuɗaɗe na baka, ka je wani gari, duk mutumin da ka samu ka ba shi naira miliyan 300. Duk wanda ka samu, har duk wanda aka ba wannan kuɗin da alal aƙalla ya fita daga ƙangi. Na ce ba a tuwon dare da na rana da na safe a gidansa. To mutumin da ya zo da wannan kuɗin, kawai yana zuwa garin, sai mutanen garin suka ce a tattaro duwatsu a jefi wannan mai rabon kuɗin. Ai zai ce a hau, ni da aka ce in zo in raba muku dukiyar da za ku fita daga talauci, to talauci ya kashe ku. Ai ta ƙyale su zai yi. To abin da annabi ya zo da shi ya ninka haka so trillions, so ma da lagar su dinkiya. Amma duk da haka annabi da aka jefe shi sai jini ya cika takalminsa ba. Zai fi ɗan Harisa ne yake kare manzon Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Ɗa'ifa, jini yana ɗaukarsa. Wannan shine fa makasudin maulidi. Wannan sira da muke karantawa, tare da godiyar Ubangiji, duk littattafan da ka bi na sira haka za ka samu wannan. Ba wai iya ɗan ɗariƙar Tijaniya ba ne suke karanta wannan sira, a'a, littattafan sira ko menene ra'ayinka za ka samu haka cikin Ummul kitab na sira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, da yake daman maƙiya suna da ƙiyayya ne, darajar ɗan adam tana da ɗagawa. Abin da ake so a gaya maka kenan, a gaya mun kenan, a gaya mana kenan. Ƙalubalen da muke samu a rayuwa, in mun yi haƙuri ci gaba ne. Gashi annabi ya fito daga Makka ya tafi wani gari, ya kai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma ga abin da aka yi masa, ya fito jini yana ɗaukar sa. A ina annabi ya tsaya? Sai da ya zo Wadin Nakhla. Sunan wurin kenan Wadin Nakhla, wato wani kwari ne na dabinai. Manzo Allah sai ya zauna a nan. To ashe Allah zai manzo Allah promotion ne, ya ɗaga darajarsa. In mutanen Makka sun ƙi, mutanen Ɗa'ifa sun ƙi, to daga sannan kuma aljanu za su zo su sallama. Wa yasafuna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd. A daidai wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen Nakala ya zauna. Akwai wasu mutane 'yan Makka sun san annabi, sun gane manzan Allah ɗan Makka ne, shi ne Utubatu ɗan Rabi'a da Shaibatu ɗan Rabi'a, shi ne ‘'ya'yan Rabi'a da ake faɗa. Utubatun wa Shaibatun sunansu kenan, ɗaya Utuba ɗaya Shaiba. Suna tsinkar inabi a gonarsu, sai suka hango manzan Allah. Da suka hango manzan Allah sai suka kira wani bawansu, shi kansa bawan sunansa Addasu, Addas sunansa kenan. Suka tsinko kututun inabi suka ce da Addasu ya kawo manzan Allah, kai wa Muhammadu. Addasu ya zo da dabino a inabi yana miƙa manzan Allah. Wa Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gutsuru wannan inabi, sai ce bismillah, sai annabi ya ci. Sai Addasu ya tsaya ya kalli manzan Allah, sai ya yi mamaki. Sai manzan Allah ya ce da Addasu, ne kake mamaki? Sai ya ce na ji kayi wannan kalmar, kuma Larabawan wannan nahiyar ba su san wannan kalmar ba. Sai manzon Allah ya ce to kai daga ina kake kuma yaya sunanka? Sai ce ni Addasu sunana, kuma ni ɗan wani gari ne da ake kira garin Ninawa. Sunan garin Ninawa. Ɗan makaranta su riƙe min wannan sunan garin su Addasu, Ninawa. Sai manzo Allah ya ce, a garin Ninawa, garin ɗan uwana Annabi Yunus ɗan Matta, Annabi Yunus ɗan Matta. إذا بقى إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. Wannan annabin, Annabi Yunus ɗan Matta, sai shi manzo Allah ya ce, ai garin ɗan uwana ne, annabin Allah. Sai Addasu ya ce da manzon Allah, an kai annabin Allah ne? Ya ce, ai ni annabin Allah ne. Take rungume manzon Allah, ya sallama manzon Allah. Utubatu ya kalli Rabi'a, Utubatu ya kalli Shaiba, ya ce ta kaga ya lalata ma bawan ka na manzon ce ka kawo shi inabi ya kai masa. To a da su yi musulunta. To a nan da asuba annabi yana karatu. Daman a ran da aka tabbatar da manzan Allah manzo ne, Allah ya rufe sama, aljanu ba su da damar hawa sama. Inna zayyana sama a duniya bi zinati kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janibin dhuhuran wa lahum adhabun wasibun illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun saqib. Kamar yadda Alqur'ani yake gaya mana, da Allah ya turo manzan Allah, Allah ya hana aljanu hawa sama. Da suna ɗauka wuya, suna istiraƙin sam'i, kamar yadda suratul jinni su aljanun suke faɗa da bakin su, wa inna lamasana sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuba. Saboda kawai aljanu sun kira taron gaggawa bayan an tabbatar da manzon Allah an tsare sama, cewar wasu aljanu su gabas, wasu su yamma, wasu su kudu, wasu su arewa. To wanda suka yi wajen wadin Nakla, jinna nasibina, sai suka je karatun manzon Allah, take suka zo suka musulunta a gurin annabi. Kaga adawa Qurayshawa ba ta rufe matsayin annabi ba, rufe shi da suka yi a cikin shinge shekara 3. Yanzu Allah ya ɗaga darajar manzon Allah bayan mutane ma, yanzu aljanu ne. To a wannan shekarar kuma ma Allah zai ce, ai bayan ma maganar aljanu, yanzu za a je a ɗauke ka ku gana da Allah. Me muke nufi? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. A wannan shekara aka Isra'i da Miraji da manzon Allah. Wannan kenan ɗan uwa, za mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci, kuma ga malamai wanda kamar yadda malamin bayani wanda ya gabata cewa gurin maulidi albarka ake ɗauka. Amma dai a cikin wannan durusu da muka karanta, ko babu komai musulmi mumini masoyin manzo Allah zai da kallafa wa kansa haƙuri, cewa duk wani ƙalubale da ya same shi, daman hanyar ta haƙuri ce. Duk wanda Allah zai ɗaga shi sai ya yi haƙuri. Sannan kiran jan hankali da zane matasa muke da jan hankali a da muka shiga, ko ba za mu ban nan ɗin ba, sun yi wannan jan hankali. Ɗan ɗariƙar Tijaniya musulmi ne, musulmi ake ba ɗariƙar Tijaniya, musulmi ne ake ba shi ɗariƙar Tijaniya. Idan mutum ba musulmi ba ne, ai ba magana a ba shi ɗariƙar Tijaniya. Shi kuwa musulunci bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati. Tsakanin mutum a ce musulmi ne ko ba musulmi ba, barin sallah ne. Idan mutum ya daina sallah, ba musulmi ba ne. Saboda haka ɗariƙar Tijaniya idan za a ba mutum ita a matsayinsa na musulmi, sai an daɗa jaddada masa alƙawarin manzon Allah, kiyaye sallah a lokaci kuma a jami'i. Kada mutum ya lamunce wa kansa ya dogara da amnu min makarin lahi, ya ce ya daina wata ibada, wani ya ba shi wani wuridin da zai daina sallah ko zai daina azumi. A'a, ɗariƙar Tijaniya babu wannan. Ɗariƙar Tijaniya ƙarin aiki ne na bakance. Sunan abun annabaru, bakance, ko ka kira shi alwashi.
Shi ko Allah ta yi funa bin nazari wa ya kafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su mu'mini suna cika bakance. Saboda haka nan ɗariƙar Tijaniya a same ka a sallah a jami'i. In azumin Ramadana ya zo ka yi, sai dai in baka da lafiya ko kana kan tafiya. Biyayya ga iyaye, in mace ce biyayya ga mijinta. Kyakkyawan hali dai halin ɗan Tijaniya kenan. Shi ne abin da muke so mu yi a taƙaice. A kula ƙwarai da gaske, kada wani ya raba ma Tijaniya da za a ce za ka iya yin kowane irin saɓo, ai kai ka wasala. Ba abin da ka sani wallahi, ba ka wasala da komai ba. Shi usuli ai ba ma'arba ba shi wanda aka kashi ƙofar ruwa daga Katsina aka ce ga Kano nan, daga nan aka sake mai da shi, ai bai shiga Kano ya ganta ba. Usuli kenan. Saboda haka muna kira ga matasa maza da mata, ba wai iya nan ba, saboda mun tabbata duniya ce take sauraron mu. A cikin Tijjaniya babu fashin sallah, ba a fashin sallah, musamman ga ɗa namiji. Ita mace shari'a ta ba ta dama idan tana al'ada ba za ta yi sallah ba ko ba za ta rama ba, amma ɗa namiji ko ba ka da lafiya, tun a cikin halari ita sallah tana da halaye guda bakwai ko sabata hawalin murattabatin, kamar yadda mai adali ya faɗa. Saboda haka abin da muke kiran matasa, wannan aiki ba na wasa ba ne. Ita kanta ɗariƙan ka karɓa wazifa, sai kana zuwa jami'i, sai kana zuwa jami'i na wazifa, ko ta safe ko ta la'asar ko ta magariba, ya zama a jami'i kake yi. Haka lazuminka ya zama kullum kana yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, safe da yamma, sai zikirin juma'a, sai wato neman ilimi. Shehu Ibrahim yana labudda an takadduma ta'alluma wa kulli salati lillahi mulkiman fal ilmu umri hu imamul amali kama ata da khairur rusul. Saboda haka idan kana yin wannan, ko dan dariƙa ne, in Allah ya baka dama ka gamu da shehi waɗannan murabbiyan kabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan, wanda za ka yi azkaru tarbiyya a hannunsa, kai azkaru tarbiyya a hannunsa, to alamar azkaru tarbiyyar ka ta karɓu, a ga ka daɗa kulawa da girman Allah da sanin girman manzan Allah, a ga kana bin sau da kafa cikin shari'ar manzan Allah, shine alama azkaru tarbiyyar ka ta karɓu. Amma da an ga ka fito kana wani shirman banza na surutai na iska wanda za ka samu matasa suna ɗaura zuwa social media na shirme, to alama an kori mutum ne. Dan ka fito kana surutai na keta shari'a, wannan ka kori kanka ne daga cikin tafiyar manzan Allah. Kuma wanda ya fara samun kuɗi, wa la'ala shi ya fara waƙawa a sama. Yanzu idan mutum ya fara samun nan kuɗi ya waƙa a sama ana wawa, wannan shi ke ba da hujjar cewa ya fi Dangote kuɗi, ko ya fi Abdulsamad kuɗi, ko ya fi Aminu Dogo kuɗi. A wannan wani abu ne daban. Saboda haka muna jan hankalin matasa wanda suke sha'awar ɗariƙar Tijaniya da faila ta Shehu Ibrahim. Faila ba wasa ba ce, faila ibada ce, faila tsoron Allah ce. Faila, duk mutumin da yake shi ɗan faila ne aka ga yana saba Allah, to ƙarya yake, wala bai san Shehu Ibrahim ba, bai san Shehu Ibrahim ba, ƙarya yake yi, kuma ba zai kai labari ba. Wannan muna faɗar sa duk inda muka shiga, duk inda ya yana jawabi ya koro, saboda akwai tarikan da muka gani, wasu mun karanta mun gani, wasu kuma mun ga asarin gidajen inda suke wannan da'awa da ifshanin sirri ba sa gamawa lafiya. Duk mutumin ne ya da'awa ta ƙarya a kashafi ko nasaba ko ya da'awar wani abu na soke shari'a, to baya gama lafiya. Mun ga haka, mun ga haka, kuma mun ji haka. Saboda haka matashi ya taka nan, ba wata alama ce a faila ko tara suma ko wani uniform ba. Oh, a Kano take, ahlul Kano da zahumar Rahman khairul jazai fa humul aqwan qad sharibu min faidati Tijani wa qad sunu bi akbar al-kizani famassaku bi zakir shari'a. Mutumin Kano ya saya a sayan masa, ya komai, ya wanka, ya wanki, in dama ta samu ya yi abun da zai duka irin cikin mutane. Abin a zuci yake, shi za zai ya ce abu kalbu, abu kalbu, sai ya fara da maganar Wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kullu wa idza fasada fasada al-jasadu kullu, ala wa al-qalbu. Ba wani uniform ba ne faira, ba wani wato uniform ba ne, a wani kaya ne na daban ba ko wata siffa ta daban. Irin waɗannan hauragiya da surutan iska, duk wasu sun bi hanyar ba su dawo lafiya ba. Allah ya kare mu. Wannan shine matashi ya tashi da sana'a da neman na kansa, ya ilimin addini, inda dama ya ilimin zamani kamar yadda muke faɗa, saboda a gudu tare a tsira tare. Wannan shine kiran da muke yi, kuma alamar kai na Allah ne a kuna zaune da bayan Allah lafiya. Kada kana da awar addini kuna rigima da uwarka, ko kana rigima da ubanka ko makota, ko kana cutar al'umma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Godiya muke. Alhamdulillah, sai dai godiya muke, godiya muke.
Allah saka muku da
Ko to ai lokaci yayi.
Sauran aiki.